Kare Binani ba. In ma Binani tana da hannu, wa take tsoro ne? Binani 'yar gidan Atiku ne ko 'yar gidan waye ko 'yar gidan Babachir ne? Binani fa dungurungun ita mutumiyar kanta ne fa, mai arzikin kanta ne, tana da siyasanta ta Allah ya kai ta wannan matsayi duka fa ba taimakon Atiku na rana ɗaya a rayuwanta. Ba ta taɓa sanin Atiku ba, ta zama senator, ta zama billionaire, ta yi duk abin da ta zama nan, ba ta taɓa alaƙa da Atiku ba a duniya. Don haka tsoron me za ta ji? In za ta yi abu, za ta ji tsoron shi ne? Kai baka san Binani ba.
To a ƙarshe in
Yanzu Binani za ta ji tsoron wani mutum tana yin abu? Binani fa da Nuhu Ribadu suke artabu fa, wanda Atiku kansa yana tsoron shi, yana lallabansa ba. Suna artabu fa. Atiku yana tsoron Fintiri kamar zai mutu fa. Fintiri yana tsoron Binani. Kai wani irin mutum ne?
To Alhaji Umar Bello Jada, a ƙarshe mecece shawararka domin a kawo gyara a wannan a ƙarshe?
Shawara, dole a cire shugabancin Waziri a jam'iyyance daga jihar national, don shi ne bai iya shugabanci ba. Rashin iya shugabanci sa shi ya kawo wannan bala'i a cikin jam'iyya a jiha da national duka. Shi ya ɗaura Babachir gindi, ya dagula jam'iyyar nan, ya sa jam'iyyar nan cikin masifa. Kuma har gobe in ka bar Atiku akan wannan dama, a ce wai da kalmarsa za a yi aiki, to party nan ba za ta shiga zaɓe ba.
Yanzu
Kuma bari in gaya maka, ba ka ga kotu ta yanke hukunci ta ce, ba ka ga kotu ta yanke hukunci ta ce kar a yi zaɓe ba? Ba Atiku ya ce musu je su ci gaba da zaɓe ba? Yaya za a yi? Muna zargin mu a ADC, muna zargin Tinubu ne fa da karya doka da rashin bin doka. Eh, kai kuma Atiku, kai muke son mu kai shugaban ƙasa don kai ka je ka bi doka. Sannan kai ne kotu za ta zo ta yanke hukunci, ta bada oda, kana sane ba yadda ka sani, kuma ka nemi wanda ya ƙara, ya tabbatar ma, ya tura ma ko oda, ka ce ya je ya janye, ya ce ma ba zai janye ba, amma ka ce wa malaman zaɓe su ci gaba da zaɓe. Kai ka san abin da za ka yi. Me za ka iya yi ba ƙarya ba?
Daga ƙarshe.
Me za ka iya yi yanzu in an je an kai, ya ce a yi, a kai masa list? Tun an kai masa list, shi ne mu ce an gama. To bari a gama a kai masa list ɗin, mu ga inda Atiku zai je da list ɗin, tunda shi Atiku ya fi ƙarfin kotu, ya fi ƙarfin INEC. To Babachir ɗin ya gama masa zaɓen da Sadiq Dasin, a kai masa list ɗin Abuja. Ni ba ina roƙon Allah kada ya kashe ni, ina son ga inda Atiku zai je da list na wannan escon da ya ce a yi.